الله وبركاته. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في زيارة القبور. Babin da ya zo na bayanin hukuncin ziyarar makabartu kenan, al-qubur. Qala haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qala haddathana Muhammad ibn Ubayd an Yazid ibn Kaysan an Abi Hazim an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: زوروا القبور فإنها تذكركم الآخرة. زوروا فعل أمر، كزيرتي مكبرتو كينا، فإنها تذكركم الآخرة. Saboda ziyaran wajen yana tuna muku lahira. Ka shagala da dukiyarka da abubuwan da kake ciki da menene, in ka je ka tuna ka gani ka ce wane shi ma da ba haka yake ba, gashi ya zo, kai ma wata ranar za ka zo, to sai ka tuna lahira, sai ka ƙara gyara imaninka. Fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, za ta tuna muku lahira. Kusuwa maza ko mata ko duka duka. قال حدثنا إبراهيم بن سعيد الجوهري قال حدثنا روح قال حدثنا بسطام بن مسلم قال سمعت أبا التياح قال سمعت ابن أبي مليكة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في زيارة القبور. منذ الله يا الصوتي أتكين زيارة مكبرتا. قال حدثنا يونس ابن عبد الأعلى قال حدثنا ابن وهب قال أنبأنا ابن جريج عن أيوب ابن هانئ عن مسروق بن الأجدع عن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، منذ الله صلى الله عليه وسلم يتي: كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. نهانا زيارة مكبرتا، مكبرتا أكي نفي كو كبري مكبرتا كينا. فزوروها فإنها تزهد في الدنيا وتذكر الآخرة. Saboda ziyartar makabarta tana sa ka guji duniya ka tuna lahira. Sanadu hadha alhadith da'if, walakinahu fi hunaka riwaya ghayr hadha. Babu ma jaa fi ziyarati qubur al-mushrikina. Babin da ya zo na bayanin hukuncin ziyarar makabartar mushrikai. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا يزيد بن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة قال: زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه فبكى وأبكى من حوله. منذ الله صلى الله عليه وسلم يزير مقبر تم هاي sai ya yi kuka har waɗanda ke tare da shi suka yi kowa ya hawa ya yi kuka. Faƙala shi ce, ista'azantu rabbi fi an astaghfira laha falam ya azalli. Na nemi izini wajen Ubangiji na in neman mata gafara, bai bani izini ba. Wasta'azantu rabbi fi an azura qabraha fa azina li. Na nemi izini wajen Ubangiji na in ziyarci kabarinta, sai bani izini. Fazurul qubura fa innaha tudhakkirukumul mauta. قال حدثنا محمد بن إسماعيل بن البختري الواسطي قال حدثنا يزيد بن هارون عن إبراهيم بن سعد عن الزهري عن سالم عن أبيه قال: جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، والبلارب قوي يا زوجا من الله صلى الله عليه وسلم سيتي: يا رسول الله، إن أبي كان يصل الرحمة. Yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tabbas mahaifina ya kasance yana sadar da zumunci, wa kana wa kana, mana yana yin ayyuka na alkhairi, yana kaza yana kaza yana kaza. Fa aina huwa? To ina yake ne yanzu? Qala fi nar. Shi manzo Allah ce yana cikin wuta.
Qala, ya ce faka annahu wajada min zalik, ce mutumin da aka fada masa haka sai ya ji ba daɗi. Fa qala ya Rasulullahi, fa aina abuka? Yace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina mahaifinka? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haythu ma mararta bi qabri mushrikin fabashshirhu bin nar. Duk sa'an da ka shige wajen kabarin mushriki kai masa albishir ga tsaye kenan da wutar jahannama. Qala fa aslama al-a'rabi, sai balarabin kauye sai musulunta ba'ad bayan haka. Wa qala, sai ce laqad kallafani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'aban, ya ce lalle manzo Allah ya dora min wahala, ma marartu bi qabri kafirin illa bashartuhu bin nar. Ke duk sa'an na shige wajen kabarin kafiri sai na masa gatse da wuta. Babu ma ja'a fi nahyi an ziyarati nisa'il qubura, babin da ya zo na an hana mata ziyartar makabarta. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو بشر قال حدثنا قبيصة وحول السند قال وحدثنا أبو كريب قال حدثنا عبيد بن سعيد وحول السند قال وحدثنا محمد بن خلف العسقلاني قال حدثنا الفريابي وقبيصة كلهم عن سفيان عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن عبد الرحمن بن بهمان عن عبد الرحمن بن حسان بن ثابت عن أبيه قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زوارات القبور. Manzo Allah ya la'anci mata masu yawan ziyartar makabarta, zuwarat ko masu yawan ziyartar makabarta ko masu ziyartar makabarta. قال حدثنا أزهر بن مروان قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا محمد بن جحادة عن أبي صالح عن ابن عباس قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زوارات القبور. هذا يخص النساء. قال حدثنا محمد بن خلف العسقلاني أبو نصر قال حدثنا محمد بن طالب قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زوارات القبور. باب ما جاء في اتباع النساء الجنائز. باب da ya zo to mata za su raka janaza, za su iya rakawa zuwa makabarta, an hana su ziyarar makabarta, an hana su ko to za su yi rakawa, to in an kai ina kenan a tsaya? Eh, in an kai ko a ba an ce an hana su zuwa makabarta, ziyartar makabarta ba, to kuma in aka ba su izini kuma aka ce su raka jinaza, ina mana ba za su yi, za su raka zuwa ina? She su dakata. A قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن حفصة عن أم عطية قالت نهينا عن اتباع الجنائز ولم يعزم علينا. Tace an hana mu raka janaza amma ba haramta muna ba, lam yu'zam alaina, ba a tsananta mana a ce kar mu yi ba, laysat azimatan. An dai hana mu amma ba haramtawa kai ba, ba tsananta ba. To akan haka ya zama mai kenan makaruhi kenan. Akan ya kasance makaruhi mace za ta yi raka janaza kenan, to kuma an hana ta zuwa makabarta, to kuma za ta raka janaza, to ma'ana ta kai tsakiyar hanya ta dawo ko sai ta kai makabartar sa'an ta dawo?
Ziyara aka hana su.
Eh.
Janaza ta raka.
Eh.
Niyyar da bambanci.
Mhm.
Janaza wannan ba ta tafi kai janaza ne ba zuwa ziyara makabarta.
Eh, da ta je ba ta raka me kenan?
Ta yi raka janaza.
Ta raka janaza kenan ko? قال حدثنا محمد بن المصفى قال حدثنا أحمد بن خالد قال حدثنا إسرائيل عن إسماعيل بن سلمان عن دينار أبي عمر عن ابن الحنفية عن علي قال Kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa idza niswatun julusun. Manzo Allah ya fito sai ga wasu mata suna zazzaune, idza alfujaiyya. Fa qala, sai manzo Allah ce, ma yujlisukunna, me ke zaune da ku? Kulna nantaziru aljinaza, suka ce ai muna jiran jinaza ne. Qala, sai ce, hal tagsilna, wanke mamacin za ku yi? Kulna la, suka ce a'a. Qala hal tahmilna, ya ce riƙa janaza, ɗaukan janaza za ku yi? Kulna la. Qala hal tudlina fi man yudli, mikawa za ku yi, kuna wani taimakawa za ku yi a cikin masu taimakawa? Kulna la. Qala, sai suka ce a'a. Qala farji'ina ma'azuratin ghayra ma'juratin, ku koma, ba za ku samu lada ba, laifi kuka samu, ko da yake hadisin da'ifi ne. Babu ma ja'a fi nahyi anin niyaha, babin da ya zo na an hana yin kukan kera kenan, kukan makoki kenan, kukan kera, mutum ya mutu wayanda suke zuwa suna kuka din, akwai wayanda suka kware cikin yi. Qala haddath, zuwa ake a hayo su ma. Qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Waki'un an Yazid bin Abdullah مولى الصحابة عن شهر بن حوشب عن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يعصينك في معروف قال النوح, ya ce shine kukan kera kenan. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثنا عبد الله بن دينار قال حدثنا جرير مولى معاوية قال خطب معاوية بحمص، سيدنا معاوية يا خطبة أكسي حمص، فذكر في خطبته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن النوح. أتين خطبة سيتي أي منظوم الله يا هني يا هنا أي كوكان كيرا. قال حدثنا العباس بن عبد العظيم العنبري ومحمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن يحيى بن كثير عن ابن معانق أو أبي معانق عن أبي مالك الأشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، منذ الله صلى الله عليه وسلم النياحة من أمر الجاهلية، kukan kira yana cikin al'amarin jahiliya, maguzanci ne. Wa inna na'ihata idza matat wa lam tatub, in ta mutu bata tuba ba, qata Allahu laha thiyaban min qatiranin wa dir'an min lahabin nar, Allah zai sa mata tufan wuta saboda wannan abin da take yi. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا عمر بن راشد اليمامي عن يحيى بن أبي كثير عن عكرمة عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النياحة على الميت من أمر الجاهلية، فإن النائحة إن لم تتب قبل أن تموت، إن تموت بتتوب با، فإنها تبعث يوم القيامة عليها سرابيل من قطران ثم يولى عليها بدرء من لهب. Wando ko riga na kasa, sa'an nan a ɗora sama da kasa duk na wuta, mana ta ko ina kuna kenan. قال حدثنا أحمد بن يوسف قال حدثنا عبيد الله قال أنبأنا إسرائيل عن أبي يحيى عن مجاهد عن ابن عمر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تتبع جنازة معها رانة. منذ الله يا حنا أرك جنازة أتكين وأن كيركيا أكوي مي كوكان مكوكي كوكان كيراكي. To yaya kukan kera niya haɗin ya ake, ya yake, shine zai bayyana ko. Babu ma ja'a fi nahyi an darbil hududi wa shaqqil juyubi. Babin da ya zo mana an hana darbil hududi, shine a ta ma dukan fuska, kuma ana dukan kumatu da fuska, ana kece riga, a jaga shi nan, wadawa aka bar ni na halaka, ya kaza kaza, na mutu na lalace. Wayannan abubuwan duk su ne niyaha su ne aka haramta. Amma don ayi eh To wannan ke tabbata da cewa shi dama ba gata ba ne, da gata ne sai ya yi makan shi gata. Eh, ba haka ba ne ba? Allah kadai shine alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Duk wanda kake riƙe da shi wata rana za ku rabu, ko ka riga shi mutuwa ko ya riga ka mutuwa. Ba ka da ba yadda za a yi, ɗayan abu zai faru. Shi sa Allah kadai shine alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shine kullu yawmin fi sha'ni, yana daga wa'ansu ya sauke wa'ansu. Banda Allah ba wanda ke iya yin wannan. Babu ma jaa fi an-nahy an darb al-hudud wa shaqq al-juyub. Qala haddathana Ali ibn Muhammad qala haddathana Waki'un wa hawwala as-sanad qala wa haddathana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Yahya ibn Sa'id wa Abd الرحمن جميعا عن سفيان عن زبيد عن إبراهيم عن مسروق وحول السند قال وحدثنا علي بن محمد وأبو بكر بن خلاد قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي ليس منا من شق الجيوب، wanda yake kikke ta wuyan riga, ya kama riga sai wuyan riga sai yana kekkecewa, yana keketawa, wa darabal hududa, yana dukan kundukukinsa ko kuma tusa ko fuskarsa, wada'a bi da'wal jahiliya, yana kira da kira na maguzanci, ya na mutu na lalace, dawa aka bar ni, yayi kaza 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 kaza, sune mana maguzanci kenan, an koma maguzanci kenan. Ga Allah madaukin sarki da zaka dogara gare shi, kaje ka dogara ga wanda zai riga ka mutuwa yanzu, kai ka fi shi ma tasiri, sai kai mishi wanka, ka je kai masa sallah, ka roka masa Allah, ka je ka binne shi, in ka bar shi wajen nan zai rube. Kai da shi wa fi tasiri yanzu? Wanda bai mutu ba shi ya fi tasiri. Ashe tuntuni ma jahilcinka ne ko rashin ƙarfin imaninka shi yasa ka dogara gare shi. قال حدثنا محمد بن جابر المحاربي ومحمد بن كرامة قال حدثنا أبو أسامة عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر عن مكحول والقاسم عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الخامشة وجهها. منذ الله يا لأنت مي ككر فسكنتا، والشاقة جيبها da mai kikkece riganta, wadda'iyata bil wali was-suburi, da mai kira ya wailata ya waili dawa aka bar ni, waili mana kai tuna na mutu na lalace, dawa aka bar ni, ya gata na ya tafi, ya zan yi mai duk wa'annan ana ce da su maguzanci. Cewa aka yi wa tawakkal ala alhayy allazi la yamutu, wa tawakkal ala alhayy allazi la yamutu. Duk wanda zaka dogara gare shi ba hayyin la yamutu ba ne, zai sai ta yi riga ka mutuwa ko ka riga shi ko ku mutu tare. قال حدثنا أحمد بن عثمان بن حكيم الأودي قال حدثنا جعفر بن عون عن أبي العميس قال سمعت أبا صخرة يذكر عن عبد الرحمن بن يزيد وأبي بردة قال لما ثقل أبو موسى، da Abu Musa al-Ash'ari rashin lafiya ya masa nauyi kaman zai mutu. Aqbalat imra'atuhu Ummu Abdullahi tasihu biranna, sai matarsa ta zo tana kukan kera, tana faɗan abubuwa da bai kamata ya ta faɗa ba. Fa afaqa fa qala laha, nan da nan sai farfado sai ce mata, aw ma alimti anni bari'un mimman bari'a min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ke baki san ni na barranta da duk wanda manzo Allah ya barranta gaban sa ba. Wa kana yuhaddithuha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ana bari'un mimman halaka wa salaka wa kharaqa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na barranta da duk wanda ta fiffe gashinta ko ta aski gashinta wajen masiba, wasalaka ai rafa'a saut da ihu da menene da menene, wa kharaka da kekkece tufarsa. Ba shi da lafiya kenan, ta zo tana nuna wannan abun, sai manta da rashin lafiyan, ya tuna mata sunna ga abin da manzo Allah ke so a lokacin da sai dai shi, amma ya ga matarsa dan Allah cewa ya ku anfusakum wa ahlikum nara, Ya ga ta kauce hanya, tana yin abin da manzo Allah ce ya barranta da wanda ke yi. Ya farko da ya ce, ke baki san ni na barranta, ina barranta daga duk wanda manzo Allah ya barranta ba? Baki san manzo Allah ce ya barranta da duk mai yin kaza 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 ba, gashi kuma kin zo kina yi. Ya manta da rashin lafiyarsa da mutuwar da zai yi, yana yi ma matarsa wa'azi. Don me? Don ya tsirar da ita daga barin halaka. An fahimta? Babu ma ja'a fil bukai alal mayyit, babin da ya zo na yi ma kuka mamaci kuka. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن هشام بن عروة عن وهب بن كيسان عن محمد بن عمرو بن عطاء عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في جنازة. Manzo Allah na cikin wurin wata janaza. Fara'a Umaru imra'atan fasaha biha, sai na Umar ga wata mace sai tsawata mata, yaya zaki ta kuka, yaya zaki ta kaza kaza kaza. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da'aha ya Umar, Umar ka ƙyale ta, fa innal ayna dami'a, ido na zubar da kwalla da hawaye, wan nafsu musaba, zai rai zuciya ta yi zafi, ta shiga cikin masiba, wal ahad qarib, yanzu yanzu kuma da dimi, yanzu yanzu abu ya faru, akwai ciwo akwai zafi. Wa hadha alhadith, wa hadha hadithun da'if. Kukan da aka hana shine na daga murya, amma don kwalla na fitowa hawaye na zubowa, wannan ba a hana ba, ba wanda zai iya, sai ba kowa ke iya ƙarfin halin ke wannan ba. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عفان عن حماد بن سلمة عن هشام بن عروة عن وهب بن كيسان عن محمد بن عمرو بن عطاء عن سلمة بن الأزرق عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه. قال حدثنا محمد بن عبد الملك ابن أبي الشوارب قال حدثنا عبد الواحد ابن زياد قال حدثنا عاصم الأحول عن أبي عثمان عن أسامة بن زيد قال كان ابن لبعض بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي. Wani jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ƴarsa yana cikin magagin mutuwa. Fa arsalat ilaihi an ya'tiyaha, sai ta aika ta ce manzon Allah abba ka zo, in ta ce me za ta ce, rasulullahi ka zo ko abba ka zo? Ta ce a zo a duba ga yaro abin da yake halin da yake ciki. Fa arsala ilaiha, sai manzo Allah ce ku je ku ce mata inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamman faltasbir wal tahtasib. Ku je ku ce mata inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, abin da Allah ya bayar da wanda ya karɓa duk mallakarsa ce duk ɗaya. Wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma, duk wani abin da ka sani wajen Allah yana da ajali da yake jira. Faltasbir wal tahtasib, ku ce mata ta yi haƙuri ta nemi lada wajen Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai hankalin ta ya kara tashi, fa arsalat ilaihi fa aqsamat alaihi, tace aje a fara manzo Allah dan Allah, mana dan Allah manzo Allah ya mana ta ƙarfafa dan Allah ai ƙoƙari a iso. Fa qama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qumtu ma'ahu, sai manzo Allah ya tashi ya kama hanya. Mai riwaya ce sai ta tashi tare da shi, wa ma'ahu Mu'adh ibn Jabal wa Ubay ibn Ka'b wa Ubadah ibn Samit, da waɗannan manya-manyan sahabbai. Falamma dakhalna, ya ce da muka shiga, nawalu sabiya li rasul asabiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ruhuhu taqalqalu fi sadrihi. Manzo Allah na shiga sai aka miko masa dan yaron, zuciyarsa na ta ƙara tana ta motsi a cikin kirjinsa kaman tagulla. Qala hasibtuhu qala ka annaha shannatu, ka ce tsohuwar salka ce da take motsi. Qala ya ce fa baka rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah yayi kuka, ma'ana yayi kuka, ma'ana hawaye kwalla, sai hawaye ya zubo kenan ko. Fa qala lahu Ubadah ibn Samit ma hadha ya rasulullah? Baki sai Ubadah ibn Samit ya ce me haka kuma ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai da kanka zaka yi ta kuka?
Qala, sai ce ar-rahmatu allati ja'alaha Allah fi bani adama wa inna ma yarhamu Allah min ibadihi ruhama. Saboda jin kai, tausayi da Allah ya sa a cikin zukatan dan adam. Ai Allah yana tausaya wa masu tausayi ne. Ubadatu ibn Samit zai koya wa manzo Allah sunna kenan. Ma haza ya Rasulullah, ina ma da mu muka yi ka tsawata mana, to kai da kanka. To me yasa ya kasa haƙuri, yake haƙuri sai da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a. Ai kowa ya sani an hana manzo Allah, sai na ce ma haza ya Rasulullah, ina ma na wannan magana, ma haza ya Rasulullah. Eh, ma'anan wannan magana ma haza ya Rasulullah ba istinkari ba ne, ba inkari ba ne ba. Kar manzo Allah kare amsa zuciya.
Za su samu karaya da su daga manzo Allah ma yana kuka, bare kuma su san abun kamar ko akwai matsala.
Akwai matsalar me? قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا يحيى بن سليم عن ابن خثيم عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت يزيد قالت لما توفي ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم إبراهيم، لسيدنا إبراهيم المعظم يا رسول، بكى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له المعزي، sai manzon Allah ya kuka, sai wanda ya zo yin ta'aziyyan ko Abubakar ko Umar ne, imma Abubakar ko imma Umar, anta ahaqqu man azzama Allah haqqahu. Ya manzon Allah, kai kafi kowa cancantan girmama abin da tabbaka abin da aka ce ayi ko aka hana. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya nuna musu ba kuka da aka hana yake ba, ya ce tadma'ul aynu wa yahzunul qalb. Idanu na zubar da kwalla hawaye, zuciya kuma na bakin ciki. Wala naqulu ma yusqitu rabba, ba za mu faɗi abin da za mu shiga cikin fushin Ubangiji ba. Laula annahu wa'adun sadiqun wa maw'udun jami'un, ba dan wannan al'amarin ya zama wa'adun su alkawari ne na gaskiya, kowa sai ya mutu, wa maw'udun jami'un, kuma alkawari inda za a je hadith, inda aka ce za a je din zai hada kowa da kowa. Wa annal akhira tabi'u lil awwal, wanda ya zo ƙarshe zai bi na farko. Lil awwali lawajadna alayka ya Ibrahima, ba don wa'annan sharuɗai ba, ai da mun ji ba daɗi aka ka ya Ibrahima. Afdala ma wajadna wa inna bika lamahzununa, tabbas muna bakin ciki da rashin ka ya Ibrahim al-mu'azzam. Ai ana son a tausaya ma yara, ana son a tausaya ma mata. Rashin tausayawa din shi ke aukar da kowa cikin wannan halin da yake ciki. Yace inna ma yarhamullahu min ibadi ar-ruhama'u, waɗanda ke tausayi su Allah ke tausaya musu, to waɗanda ke da zuciyar ƙarfe kuma fa, waɗanda ke da zafi, wanda ba sa tausaya kuma su kuma Allah haka zai ƙyale su. Allah ya kiyaye. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا إسحاق بن محمد الفروي قال حدثنا عبد الله بن عمر عن إبراهيم ابن محمد ابن عبد الله بن جحش عن أبيه عن حمنة بنت جحش أنه قيل لها قتل أخوك, aka faɗa mata an kashe ɗan uwanki. Faqalat rahimahullahu, ya ce Allah ya ji kansa, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Qalu qutila zawjuki, aka ce kuma an kashe mijinki. Qalat wa huzuna. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna lizawji min almar'ati la shu'ba ma hiya bi shay'in. Ko ai namiji, mace da ɗanta da mijinta, wanne ne ya fi abin da ya fi mata zafi? Eh, inna lizawji min almar'ati la shu'ba, akwai ƙarin soyayya, akwai ƙarin ta'allaka, akwai ƙarin mace tana son mijinta, tana son ɗanta, tana son ubanta, duk sunan shi mai so, ma'anarsu ɗaya ne. Namiji yana son matarsa, yana son ‘yarsa, yana son uwarsa, duk sunansu mai duk ɗaya ne. Kowanne inda aka Aka sarkafa wasu a sunan sai a ga ma'anarsa ta fito daban, darurata dole. Yadda mutum ke son matarsa haka yake son yarsa, haka yake son uwarsa, yadda mace take son ubanta haka take son ɗanta ko mijinta, kowanne da ma'anarsa, kuma kowanne sunan shi su, kuma kowanne yana da bigirinsa. Hadha sanad da'if. قال حدثنا هارون ابن سعيد المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أنبأنا أسامة بن زيد عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بنساء عبد الأشهل يبكين. منذ الله يشيغ وجماتا بني عبد الأشهل سنة كوكا يبكين هلكاهن يوم أحد، suna kukan ‘yan uwansu da suka mutu ranar Uhud. Faƙalar Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu Alaihi wasallam ce, lakin na Hamza la bawakiya lahu, sai dai Hamza ba wanda zai mishi kuka. Faja'a nisa'ul ansar yabkina Hamza, sai matan lansara su ma hankali ya tashi suka zo suna yi ma Hamza kuka. Fasa ya ƙaza Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallama faƙala, sai manzo Allah ya farka daga bacci sai ce, wai hahunna man qalabna ba'adu, miskin da su kai su har yanzu suna nan, muruhunna falyanqalibna, je ka ce kuwa ta tafi da, wala yabkina ala halikin ba'da al-yawm, kada su yi ma wani matacce kuma kuka bayan yau. Qala haddathana Hisham bin Ammar qala haddathana Sufyan an Ibrahim al-Hajari an ibn Abi Awfa qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil marasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ai almarasi, shine ku mutum ya mutu a zo ana mishi wannan kukan kera, ana kiyaban, ana kiran shi, ana nuna duk abubuwan da yake yi.
Malam, wannan ba da yau yana musu magana ne a wannan lokacin, banda yau da suka yi, gobe ka ayi, jibi ka ayi, ko kuma
A ya ce kada su yi wannan abubuwa, hana su yi. Kar su zo mata su taru su zo suna wannan abi, zai zama yayi kenan. Wayannan suna yi ma Bani Abdul Ashal, wannan suna yi ma wa Lansara Bani Hamza, wayannan kuma zo suna yi kaza. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo masallaci ya ga an shi an tattara an yi rumfuna, za zo a yi itikafi. Wannan rumfan wace ce? Aka ce na wacce ce, hajjiya wacce, na wacce, ya ce duk a ɗebe su, ya zama yayi. Ba ya zama ba ibada ba suka zo su yi ba. To amma tunda ya zamo yayi, shi manzo Allah ya hana. Babu ma ja'a fil mayyiti yu'azzabu bima niha alayhi. Babin da ya zo na mamaci ana masa azaba saboda kukan kera da aka yi masa, in shi ya ba da izini aka yi, ko ya sani abin da zai faru bai hana su ba, ko sun san yana so, to shi ne za a kama shi da wannan. Amma in ba shi da laifi a ciki, wala taziru waziratun wizar ukhra. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شاذان وحول السند قال وحدثنا محمد بن بشار ومحمد بن الوليد قال حدثنا محمد بن جعفر وحول السند قال وحدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الصمد ووهب بن جرير قالوا حدثنا شعبة عن قتادة عن سعيد بن المسيب عن ابن عمر عن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الميت mamaci yu'azzabu bima niha alaihi, ana yi masa azaba saboda kukan kera da aka yi masa. To wannan hadha la budda min at-ta'wil, alaysa kadhalik? Shi yayi kukan, to akan me za a kama shi da kukan su in shi ya ce su yi, ko shi ya shirye yadda za a zo su yi? Amma in bai sani ba, ba shi da hannu a ciki, Allah ba zai kama shi ba. قال حدثنا يعقوب بن حميد بن كاسب قال حدثنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي قال حدثنا أسيد بن أبي أسيد عن موسى بن أبي موسى الأشعري عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الميت يعذب ببكاء الحي إذا قالوا وأضداه. Wai mamaci ana kama shi Da kukan da rayayye suka yi a in sun ce wa aduda, al'adudu damsa yake mana a kan shi suka dogara, madogaranmu da wakabarmu ya yi kasto ce za a kama shi da shi. Wa kasiya, wanda ke sa ke ba mu tufa, wa nasira, wanda ke taimaka mana, wa jabala, madogaranmu, wa nahu haza yuta'ta'u wa yuqalu anta kazalik. To kaga sun jawo mishi magana kenan ko? Yuta'ta'u, ana tsananta mishi a ce haka kake, haka kake, ko ƙarya suke ma? Me zai faɗa? Ce ƙarya suke mishi ko? Anta kazalik. Qala asidun fa qul subhanallahi inna Allaha yaqulu wala taziru waziratun wizra ukhra. Qala wayhaka أحدثك أن أبا موسى حدثني عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فترى أن أبا موسى كذب على النبي. Ina ce ma Abu Musa ya faɗa ca kake Abu Musa ya manzo Allah ƙarya ne, aw tara anni kazabtu ala Abi Musa, ko ka ca kake ni na yi ma Abu Musa ƙarya ne. Abinda ka faɗa haka yake, abinda Abu Musa ya faɗa haka yake, sai in ya shi yasa aka yi haka. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو عن ابن أبي مليكة عن عائشة قالت إنما كانت يهودية ماتت، وتبا يهودية تموت، فسمعهم النبي صلى الله عليه وسلم يبكون عليها، sai manzon Allah ya ji su suna mata kuka. Qala fa inna alaha yabkuna alaiha wa innaha latu'azzabu fi qabriha. To sai na Aisha ta zo ta yi gyara a cikin wannan maganar da ta wuce, in mamaci in ai masa kuka ana masa azaba. To shi na Aisha ce ai mas'alan ba yadda kuka fahimta ba ne. Wata ba yahudiya ce ta mutu, aka je aka binne ta suna kuka, sai manzo Allah ce suna nan suna mata kuka, ita kuma tana nan cikin kabari ana mata azaba. Abinda manzo Allah ya faɗa kenan. To sai rashin fahimta yasa suka fahimci ana mishi azaba ne saboda kukan da suke mata. An fahimta? Eh, magana ta fito fili. Babu ma ja'a fi sabri ala al-musibati, babin da ya zo na haƙuri akan masifa, Allah ya kiyaye. Babu abin da yake da wahala kamar haƙuri akan masifa. Abubuwa masu wahala shine intizarul faraj, as-sabru inda as-sadmati al-ula, wannan sai manya-manyan bayin Allah. Intizarul faraj, tsanani ta yi tsanani, kana yaushe Allah zai yaye wannan abin, kuma Allah bai faɗa ma garan da zai yaye ba, mai yiwa gobe zai yaye maka, amma baka sani ba, sai kai shekara, sai kai to wannan lokacin yana da wahalar rayuwa. Haka kuma lokacin da abu ya zo samu mutum ya girshe ka, kai ƙarfin hali ka tuna da abin da Allah ya faɗa kai, to sai masu ƙarfin imanin gaske. Innama sabru inda sadmatil ula. Wani lokaci duk iliminka matsalar na faruwa manta da komai kake yi, sai ka shiga wani hali, sai ka gama tukun daga baya ka dawo ga ashe ga hanya ga mafita. Amin. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن سعد بن سنان عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يجي منظور الله صلى الله عليه وسلم يجي إنما الصبر عند الصدمة الأولى، أي hakurin da ake samun lada lokacin da abin ya girshe ka ya zo ya faru da zafin shi, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai ka istirja'i. Shine aka ce allazina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna inna safa wal marwa. To wannan mas'ala ce mai girma, shi yasa kaga alkawarin da Allah ya da zai ma waɗanda suke da wannan abin. Innama as-sabru inda as-sadmati al-ula. Asalin sababin hadisin, manzo Allah ke shigewa wani hanya, wata mata tana tsaye tana kuka, ɗanta ya mutu. Sai manzo Allah ce ya amatullahi isbiri wa ihtasibi, ke baiwar Allah ki yi haƙuri ki nemi lada wajen Allah. Sai ka ƙyale ni, baka sa abin da ya same ni ba, da kai wannan abin ya samu ba za ka faɗi haka ba. Sai manzo Allah da ya ga ta ɗauko da zafi sai kama hanya, bai ce mata uffan ba, ya tafi gida. Sai wani zai ce ke kin san da kike magana da azu? Ai ban san shi ba.
Ta ce ai manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai ga ta tashi ko da gudu zuwa ga ya manzon Allah na yi haƙuri, ya manzon Allah na yi haƙuri. Sai manzon Allah ce innamas sabru inda sadmatil ula. To gashi tana ce manzon Allah ta yi haƙuri, ta yi haƙuri? Eh? Lokacin da aka ce ta yi haƙuri ta yi? Eh? Da ba ta san da wa take magana ba. Sai da ta san da wa take magana sai ta san matsalar ta shige tsakanina da kai, matsala ce ta shari'a. In ni da kai ne mai yiwa kaza, amma manzon Allah ne matsala ce ta shari'a. Umurni aka bata, shari'a ce ke magana yanzu. Ba haka ba ne ba? Eh? Yana buƙatar me? Innama sabru inda sadmatil ula. Ko dai ka amana zuwa farawa za ka yi magaruba hanya? Eh? Ba me? To shi kenan, wai sai a bari sati mai zuwa a karasa babin. Gashi yanzu kowa na tabbatar da laifin shi da kuskuren shi, wai sai gaskiya ba mu da haƙuri. Da da ne spark zai yi ko? Aka ga an yi sparking din, an yi zafin, an yi faɗan, ba a tsina na ba abin da aka amfana, sai aka dawo to dole a yi haƙuri. Ya zama dole kenan ko? Haƙuri ya zama me? Ya zama dole. Allah ya kiyaye, ya zo da Vespa din shi ko abin da ya buge maka, kana kallo ce je ka, Allah ya kiyaye gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine as-sabru inda sadmatil ula. Sai da kai fada, kai fada, VIO suka zo suka ce yana da 50%, kana da 50%, suka ce kai haƙuri. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.